Barkamu da wannan lokaci, sunana Abubakar Maccido Maradun, ga kuma takaitun labaran na Aminiya. Wani babban lauyan a Najeriya, Babatunde Ogala, ya ce zaɓo Sanata Kashim Shettima a matsayin abokin takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC da Bola Ahmed Tinubu ya yi bai saɓa wa wata dokar ƙasar ba. Lauyan, wanda shine shugaban sashen shari'a na kwamitin yaƙin neman zaɓen Tinubu, ya bayyana hakan ne a cikin shirin wani gidan talabijin kan cece-kucin da wasu ke yi game da zaɓo musulmi a matsayin abokin takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar APC. Ya ƙara da cewa kamata ya yi al'umma su yi alfahari da zaɓen, musamman ma 'yan kudancin ƙasar nan. Gwamnan jihar Yobe, Mai Mala Buni, ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu a sanadiyar wani mummunan haɗarin motar golf wanda ya faru a ƙaramar hukumar Buni Yadi da ke jihar. Wanda yana cikin wata sanarwa da hakinsa Mamman Muhammad ya fitar a ranar Laraba a Damaturu. Kamfanin dillacin labaran Najeriya NAN ya rawaito cewa hukumar 'yan sandan jihar ta tabbatar da afkuwar haɗarin ta hannun kakakinta DSP Dungus Abdulkarim, inda ya tabbatar da cewa haɗarin ya kashe direban motar da wasu mutane bakwai tare da jikkata mutum huɗu. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta nemi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya gana da kwamitin Farfesa Nimi Briggs domin kawo ƙarshen yajin aikin da ƙungiyar ke yi. Shugaban ƙungiyar ta ASUU ne ya nemi hakan a wata ganawa da ya yi da kamfanin dillacin labaran Najeriya nan a Abuja a ranar Talata. Wannan kwamiti dai shine aka ɗorawa alhakin tattara rahoton yarjejeniyar shekara ta 2009 a cikin watanni 3, wadda gwamnati ta umarce shi da ya kai wa ministan ilimi Adamu Adamu bayan kammala tattarawar. A nan kuma alƙaluma sun nuna cewa Najeriya ta ci bashin naira tiriliyon 225.93 a cikin shekaru 20 da suka gabata. Wannan da ya kusa ninka naira tiriliyon 114.46 da ƙasar ta samu na kuɗaɗen shiga a tsawon waɗannan lokaci. Alƙaluman da Babban Bankin Najeriya CBN ya fitar sun nuna gwamnatin tarayya da jihohi 36 da ƙananan hukumomin 774 da suka ciyo basuka daga shekarar 2001 zuwa shekara ta 2022. Masana sun bayyana yawan basukan a matsayin babban abin damuwa, ganin yadda tattalin arzikin Najeriya ya fi dogara akan ɗayan mai. Sai kuma labarin wasanni. Mai horar da 'yan wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds United, Jesse Marsch, ya tabbatar da cewa ɗan gaban ƙungiyar Raphinha na gab da komawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ana sa ran ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil zai bar ƙungiyar ne akan kuɗi euro miliyan 58. Dan wasan mai shekaru da 25 da haihuwa da ya ci wa ƙungiyar ta Leeds United ƙwallo 17 tare da taimakawa a ci ƙwallo har so 12 a kakar wasan da ta gabata. Ƙarshen labaran namu kenan. Sunana Abubakar Maccido Muradu.